Abuja a daidai wannan lokacin. Hukumar kula da kiwon lafiya daga matakin farko ta jihar Kaduna tare da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun shirya wani zaman tattaunawa da kafafen yaɗa labaru da 'yan jarida da suka hada da mana hanyoyin sadarwa na zamani akan buƙatar da ke akwai don wayar da kawunan al'umma, ciki har da 'yan boko da masu hannu da shuni, akan muhimmancin allurar rigakafi. Ahmad Hassan Ahmad na ɗauke da ci gaban rahoton.
A wani sabon mataki na kare martabar Najeriya a yaƙi da cutar shan inna wato polio, hukumomin lafiya a jihar Kaduna sun ƙaddamar da sabuwar dabara don magance ƙin karɓar allurar rigakafi daga iyalan masu kuɗi da ilimi, wani rukuni da ke ƙara zama barazana ga nasarar rigakafin. Hukumar lafiya ta farko ta jihar Kaduna ta sauya salo daga wayar da kan jama'a gaba ɗaya zuwa tattaunawa ta kai tsaye da iyalai. Tawagogin musamman suna ziyartar gidajen manyan mutane a birane don ba da shawarwari daga bayanan ƙarya da ke yawo a yanar gizo, wanda ke sa su ƙin ba 'ya'yansu allurar rigakafin polio. Wannan mataki na cikin gida ya zo ne daidai lokacin da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ke jan hankalin duniya cewa ci gaban da aka samu wajen kawar da cutar polio a nahiyar Afirka har yanzu yana da rauni. Duk da cewa Afirka ta samu takardar shaidar kawar da ƙwayar cutar polio a shekara ta 2020, barazanar yaduwar cutar daga nau'in da aka samu daga rigakafi da kuma shigowar cutar daga wasu yankuna na ci gaba da zama barazana. Yayin wani taron manema labarai kan yunkurin wayar da kan al'umma dangane da rigakafin polio da ke tafe a Kaduna, Ibrahim Adamu daga ofishin rigakafi na KSPHCB ya tabbatar da wannan sabon salon, inda ya bayyana cewa wannan shiri na nufin ƙarfafa yawan karɓar allurar rigakafi da kare yara daga cututtuka.
Shi kuma mun kiyasta za mu ma yara 3,100,000, mun iya yi ma 3,078,000. Kaɗan ɗin da ya rage su ne etrigen da muka samu nan zuwa can wanda ba a iya kawo yaran an yi musu rigakafi ba. So wannan gaskiya babban nasara muka recording. Sannan kuma muna shirye-shirye yanzu a wannan watan na Nuwamba za mu yi aiki, a watan Disamba shi kuma za mu haɗa shi, haɗaka ne shi ma tare da mako na ƙananan yara da mata masu ciki.
Shi ma Dr. Isa Yusha'u, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ya bayyana cewa ana amfani da tsarin duba kowane gida da kansa don magance matsalar kin karɓar allurar, wani rukuni da ke nuna ƙin shiga shirin rigakafi.
Yan kaɗan ne, musamman a makarantu masu zaman kansu ko kuma tsakanin musamman manyan mutane 'yan boko da suke tunanin cewar yaran su riga sun karɓi kusan rigakafin da ya kamata su karɓa. To da yawa suna da ƙarancin fahimta ko wayewan kai na cewar kullum ana buƙatan ban rigakafi da aka samu ne da kullum in dama a samu a kara, domin shi rigakafi kamar tsari na gini. A duk wanda sun gini gargajiya, bayan kayi gini kuma kullum ana bin shi da yaɓe domin ya ƙara ƙarfi da inganci.
To kira da zan yi ga iyaye shine da Allah su daure, su jure, su dinga kawo yaransu ana musu allurar rigakafi. Sannan idan aka ga wani abu da ba daidai ba, a zo asibiti.
A nasa jawabin, Ibrahim Muhammad, ƙwararren mai sauya halayen jama'a daga ofishin UNICEF na Kaduna, ya jaddada cewa ba lokaci bane na yin shiru, domin sakin jiki na iya haifar da dawowar cutar cikin tsanani. A yayin da jihar Kaduna ke ƙarfafa wannan matakin, jami'an lafiya na fatan wannan salo na musamman zai rufe gibin rigakafi kuma ya tabbatar da cewar jihar da ƙasar baki ɗaya za ta ci gaba da kasancewa cikin sahun masu nasara a yaƙi da cutar polio. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Hassan Ahmad, labarin DITV.
Gwamnatin jihar Kano ta yi kiran gaggawa da a bincika.